Mai sauraro, assalamu alaikum, barka da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 11 ga watan 11 na shekara ta 2023. A cikin labaran za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, yayin da ake ta kukan rashin kuɗi, shi kuma ya ta ƙoƙarin naɗin muƙamai. Yayin da Solomon Lalong ya shiga ruɗani bayan matsayinsa na minista, kuma an ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanata. A wasu sassan Najeriya kuma yau ana gudanar da zaɓen gwamnoni. Yayin da wasu mutanen ke ganin cewa APC ne ke kan gaba ko kuma ita ta yi nasara, yayin da wasu kuma ke tofa albarkacin bakin su ganin cewa yadda zaɓen Najeriya yanzu ya zama babu gaira babu dalili, ba gaskiya a cikin ta, kawai ana yi ne. A cikin zaɓen dai za ku cewa inda mutane da dama suka wuto wajen kaɗa ƙuri'u yanzu hakan nan a jihohin Bayelsa, Kogi da ma sauransu. Wasu mutanen na ganin cewa hakan shine kawai zai jawo maslaha a cikin zaɓen da ake ƙoƙarin gudanarwa. Mutane da dama dai sun shiga alhini yayin da suka ji wani abun fashe-fashe ke fashewa a kusa da zirin Gaza. Al'umma dama dai suna tofa albarkacin bakin su ganin yadda gwamnati ta yi burus da kuma halin ko in kula akan halin da ƙasa ke ciki, ta mai da kanta a wajen rabon muƙamai a cikin wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Wasu na cewa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya ƙara miƙa ƙudurinsa na cewa a dawo shekaru shida-shida akan mulki, bayan wannan kar a ƙara wani wa'adi, mutum ya yi tenuwa ɗaya kenan. Wasu kuma na ganin cewa abin da ya sa ya bayyana hakan sakamakon cewa bai ci zaɓen ba ne, da shi ne ya hau kan karagar mulkin ba zai taɓa kawo wannan shawarar ba, inda wasu ke cewa wannan farfaganda ce kawai. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙara bayyana wa 'yan Najeriya cewa su yi haƙuri, insha Allahu nesa ta zo kusa, duka matsalolin Najeriya ya riga da ya gano inda zai ɗinke bakin zaren, inda wasu kuma ke cewa haka ma wani mulkin da aka gama muka gani inda ake cewa za mu sha jarmiya, amma daga bisani abin ya zo ya ci tura. Wasu mutane na tofa albarkacin bakin su ganin yadda suka ce bana amfanin gona fa babu alamun sauƙi, yayin da suke cewa yanzu kaka'an shi ne amma kullum ƙara hawa yake yi. Mutanen na cewa su kan sun noma abin da suka noma sun riga sun sayar, suna tunanin cewa amfanin gona zai iya sauka, amma yanzu gashi nan sun koma awu. Wasu mutanen dai na cewa abin da gwamnatin Najeriya ya kamata shi ne ta saukar da takin gona da kuma kayan amfanin gona, kama daga kan maganin feshi da ma sauransu, kuma ya kamata ringa raba talakawa iri, yayin da suke cewa buɗe wannan bodan da aka yi su har yanzu ba su ga wani alfanun shi ba, tunda ba a shigo da komai a cikin ƙasar, kullum komai ƙara hauhawa yake yi. Inda muka zanta da wani magidanci mai suna Nasiru Ɗan Ali, ya bayyana mana cewa tun jiya bai ci komai a gidansa ba. Ya ce wallahi ya fita aikin ma neman aikatau bai samu ba, daga bisani dai ya zo gida ne ya kwanta ya aiwatar da abu. Ga zantawan da muka yi da Kamilu Nuruddin da garin Katsina, abin da ke bayyana mana.
Ni mutum ne jajirtacce kuma ma'aikacin gona, amma gaskiya yanzu ina tsoron zuwa gonata. Al'amuran da nake tsoro shine yadda za ka je ka gona ka ga ana farautar ɗan adam kamar wani zomo ko kuma in ce wata dabba. Amma dai taimakon Allah nesa ta fara zuwa kusa. Domin wannan gwamnan namu Dikko Radda yana matuƙar ƙoƙari gaskiya sosai. Tunda ya ce insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci za a samu sauƙi da kuma abubuwan da yake faruwa a wannan state ɗin. Kuma mun yi amanna, mun yadda insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Tun daga shi yanzu ma komai ya fara zuwa ƙarshe, tunda aka naɗa wannan 'yan sa kai, jami'an tsaro na sa kai ɗin nan. Yanzu gaskiya wani ƙauyukan gaskiya muna ɗan samu mu ɗan rintsa mu ɗan yi bacci. Amma sai dai ka san dole za a kwanta cikin fargaba. Sakamakon yadda ko da yaushe hare-haren ke zuwa ba tare da ka sani ba a bazata. Abin da ya rage mana, shawarar da zan ba sauran 'yan uwanmu talakawa shine kawai mu dage da addu'a. Addu'a kawai shine, kuma mu ma mu gyara halayyarmu. Domin muna zagin gwamnati ne ita kaɗai, amma gaskiya mu ma akwai halayyar da muke yi wadda ba su da kyau. Ba abin da zan ce sai dai Allah ya kawo mana sauƙi, domin Allah shi ne ya jarabce mu da wannan hali da ya samu a ciki, kuma shi ne zai kawo mana sauƙi. Mu da a koda yaushe muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi, kawai shi ne maganar mu. Eh, tabbas ni ɗan Katsina ne, amma ban cika zama a cikin garin Katsina ba gaskiya. Na yi rayuwata a Kano da kuma jihar Akwa Ibom. Yawwa, amma kawai ni yanzu na dawo gida da zama ne shekara 1 zuwa 2 da suka wuce. Amma dai addu'a kawai muke, Allah kawo mana sauƙi. Yayin da wasu mutanen ke tofa albarkacin bakinsu, inda suka ce wannan gwamnan Radda yana matuƙar ƙoƙari kuma yana aiwatar da abubuwan da ya dace. Gwamna Dikko Radda ya ce babu shi ba sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga, ko su tsagaita wuta ko su kawo kansu ko su ce sun tuba, amma batun a bi su daji a ce an yi sulhu, ya ce wannan ba wannan maganan. Gwamna Dikko Radda, 'yan jihar Katsina dai suna murna domin sun ce sun yi dacen gwamna. Sun ce kawai inda za su bi su dacen gwamna kawai state ɗaya ne, shine Borno, inda suka yi dace da
Ma suna cewa kawai za su dage da addu'a ne, ba ma nan na Katsina kaɗai ba, da ma sassan Najeriya gabaki ɗaya, inda suka ƙara shawartar al'umma da su gyara halayyarsu, domin halayyarmu ma zai iya jawo mana abubuwan da ba mu yi tsammani ba. Wannan saƙo na zuwa ne daga bakin wanda muka zanta da shi. A wani ɓarin kuma, mutanen jihar Kaduna na nuna farin cikinsu ganin cewa yadda aikin gwamnati ke kankama, inda suka ce wannan gwamnatin ma tana matuƙar ƙoƙari. Fatan su kawai shine Allah ya ƙara haɗa kan mutanen Kaduna baki ɗaya, kuma ya ƙara sa cimma nasara da kuma ayyukan kawo ci gaba a matasa baki ɗaya. Wani jihar kuma, a wani yanki a jihar Imo, yayin da ake ta faɗin cewa mutane da dama sun waye gari cikin wani alhini, inda suka an rataye wani mutum a sama, an rasa kuma wanda ya kashe shi. A wani sassa kuma a cikin jihar Kogi, al'umma da dama sun fito rumfan kaɗa ƙuri'a da jihar Bayelsa. Mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu, inda suke ta kiran cewa a taimaka wannan zaɓen a yi gaskiya, domin al'ummar Najeriya kowa ya zuba ido, yaro da babba, domin ganin cewa an gudanar da zaɓen nan cikin lumana da kuma kwanciyar hankali, inda wasu ke cewa al'umma fa kusan cewa fa al'umma yanzu sun zuba ido ne akan hukumar zaɓe, ganin cewa ko za ta yi gaskiya ko kuma ta yi akasin haka. Suna fatan cewa hukumar zaɓen ta kwatanta gaskiya, inda suka ce wannan shi ne kaɗai zai iya kawo mana maslaha a Najeriya da kuma kwanciyar hankali, inda suka ce hukumar zaɓe da wasu manya-manyan ƙasan su ne ke tursasa, ke ɓata al'amuran ƙasan. Duk wanda ya ci zaɓe ya kamata a bashi, tunda talakawa ne suka fita rumfunan zaɓe, suka kaɗa ƙuri'a kuma suka zaɓi wanda suke so. Ya kamata ko da yaushe idan mutum ya fita rumfan zaɓe ya gudanar da zaɓe, a bashi abin da ya zaɓa, inda wani ya bayyana mana cewa shi dai yanzu dai ya ga sun fito rumfunan zaɓe a Kogi, amma babu tashin hankali, domin ya ce ko ina an sa jami'an tsaro, kuma yana fatan cewa insha Allahu za a yi zaɓen nan ba tare da tashin hankali ba ko ƙwarzane. Kuma ya ce alamun zaɓen gaskiya an sa lura da kuma kula sosai a cikin wannan zaɓe. Wasu mutanen na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda cewa wutar lantarki ta fara zama ɗan sarki a sassan Najeriya, inda suke ayyana wannan alaƙa da cewa wai ana gyaran wuta ne. Wasu kuma na ganin cewa kawai an juya musu wani sabon salo, yayin da wasu ke zargin 'yan NEPA da amfani da prepaid meter su ma a kamfaninsu, inda suka tamkar suna sayan wutan ne, in sun an sa muku sai su cire domin su ma su samu riba. Wasu mutanen kuma suna ganin cewa ya kamata gwamnati ta dawo ta mai da hankali akan wutar lantarki, inda in ta mai da hankali akan wutar lantarki shine za a samu ci gaba da kuma kamfanoni su yi aiki cikin kwanciyar hankali ba tare da komai ya yi tsada ba, da kuma rage wa kamfanoni haraji da ma sauransu. Kasance tare da mu anjima da misalin ƙarfe 2 a cikin labaran namu na rana. Daga ni naku Ismail M. Jafar Kano.